Borin kunya.
Yace da ji yake kamar mafarki ma yake.
Yanzu Abba yanzu Babbar aya mafi girma mafi daraja, Abba Kabir Yusuf ya rabu da shi ya ce ba komai ba ne. Na gan shi a BBC ya yi baki, ido ya yi ja, ɗaya idon ya kankance, ya yi baki kirin. Amsa yarinya ta ƙure shi, tambaya babu abin nan. Ta mai tambaya ce ma ba yanzu ba, ta ce an ce kai kake juya stiyar me gaskiya? Ya ce ba zo kan wannan magana ba, ki bari shi ya faɗa da kansa. Da sauran da kake ansa, Abba ne ya faɗa? Abba ne ya faɗa kake ba da amsa? Ba amsa, dole amsa eh ni nake tuka. Yanzu an Abba ya kaci yaransa, wanda ita ce amsa.
Amma duk hirar da ya bata warware
Kuma abun bakin ciki, hirar da ya ai wannan hirar ƙara ka da kansa. Mutumin da yake tambaya ya ce wai wannan abin da ya gani ji yake kamar mafarki, in ya tashi har roƙon Allah yake, Allah ya sa ya zama mafarki. To ka ce Allah ya sa maganar da zama mafarki, ka ce ko gezau. Kuma wallahi wannan abin da yake ji ya roƙi Allah ko a mafarki kamar mafarki, ya ce bai shirya ba, ba zato ba nufi aka yi masa. Wallahi azim haka ya mana. Kin ga wannan abin da yake ji, ni na rantse da girman Allah haka na ji lokacin da ya rushe mun kantina na.
Ka ji ba daɗi.
Haka ya mun lo. Kuma wannan kantinan da na siya, wannan kantina ba da kuɗin gwamnati ba ne, ni ɗan kasuwa ne, kowa ya sani, da kuɗi na na siya, amma ya rushe mun kantina guda huɗu. Na fita daga gwamnatinsa ba kuɗi.
To ai ba shi ya rushe ba.
Da ya ki Ai lokacin stiyarin a hannunsa yake.
Kada ka ce gwamnati ne da ake ci.
Duk abin da aka yi Kano na barna, Kwankwasa ne. Duk abin da aka yi mai kyau na burge al'umma, na taimakon su, Abba ne yayi. Da yake ji, Hajiya Salamatu, da yake ji, kin ga wannan abin da yayi?
SA. Ina jin ka. Eh.
Wallahi azim la ilaha illa huwa, ni ma tashi nake daga in farka in ce Allah ka sa mafarki ne, ba a rushen kantina na ba. Wani irin abu nake ji yana shiga jikina da nama na, wannan ne bai faɗa ba. Na yi imanin aka ji wannan to sai an ji wannan ma. Haka nake tafiyar da 'ya'yana mu tafi Ka'aba, mu ta kewa Ka'aba, ina kai ƙara Kwankwasa wurin Allah. Ya Ubangiji, Kwankwasa ya zalunce ni, ya cutar da ni. Allah ya rusa min kantina na, ya rusa min. Ya Ubangiji, shi ma Kwankwasiya kantinarsa ce, kanti ne, ka rusa Kwankwasiya, ka rusa Kwankwaso. Allah ka rusa Kwankwasiya, ka rusa Kwankwaso, domin shi ma kantinansa ne, sana'arsa ce. Allah kuma ya karɓi addu'a ta da ta sauran al'umma. Kuma yau Allah ya rusa Kwankwasiya, kantin Kwankwaso.
Ka ce
Ya rusa Kwankwaso. Yau ga Kwankwaso ya fito. Ni da nake jin wannan a jikina nake cewa Allah ka sa mafarki nake, ko ‘ya'yana ban yadda sun san halin nake ciki ba. Billahi lazi ban yadda, dan ba na son ɗora musu abin da ba za su iya ɗauka ba. Nuna musu nake ba komai ya shige, Allah ne ban ya karɓa. Haka nake tawakkali. Amma ni ban ga ‘ya'yana ba, amma shi da yake Allah Allah ne, sai da ya zo ya gaya wa duniya abin da na ji haka kowa ji. Shi ya fito a BBC, duk duniya an ji, ya ce tashi nake in ce Allah sa mafarki ne. Kwankwasa ne zai irin wannan maganar idan ba hukunci ba ne ya sauka a kansa?
Amma ka ce kanti, in ka ce kantinsa, mutumin da ake wa Kwankwasiya take har taken national anthem suke da ita.
Da Allah ba ya ce an ajiye musu akushi an kawo Ganduje ba?
Kuma a cikin
Wanda ya ce haka, ai kin ga kanti ne, abubuwa za a kawo na riba a cikin Yanzu Kwankwasiya Allah ya ruguza ta, domin Abu ya ebo masu hankali, masu nutsuwa, masu ilimi, an bar shi da 'yan jagaliya, 'yan ƙwaya.
To taken da ake wa Kwankwasiya
Wa'anda ba 'yan ƙwaya ba ne, ɗiris ne a ciki, wallahi ɗiris.
Ka je ka ga taron ku, SA?
Ba ga bidiyo sai na ji.
Kaɗai aka ce ta je ranar, ba ga taron da aka yi
Yanzu abin da ya hira da 'yan jaridan nan a gaba na yi, amma mun gani, duniya ta gani. Kuma wai har Kwankwasa yake tambayar kansa, wai ke cewa na tambaye kaina, shin ni ne da laifi, me na yi, ko jam'iyya ce da laifi, ko kuma ma 'yan jam'iyya ne? Ba ruwan jam'iyya, ba ruwan 'yan laifi. Kai ne ka cuta al'umma, kai ka zalunce su, ka rushe musu dukiya. Wasu wallahi tun daga wannan suka bar duniya sun mutu, wasu jarinsu ya karye, wasu sun zama almajirai, wasu koma yaran yaransu, wasu sun zama takajim. Dukiyar na akwai ta marayu, akwai ta mata marayu, an ban musu suna cin abinci a ciki da yayansu, ya rushe. Akwai ta marasa ƙarfi, wanda ba shi da ikon samun kanti ya samu, wanda ba zai samu hayar kanti ba ya samu. Kasuwa ta bunƙasa, saboda mutum miliyan 1 suna cin abinci. Akwai tasha a ciki, ana neman abinci. Lokaci ɗaya rushe ta, ya maida ta tsimma. Kowa ya je bakin filin Idi ya ga inda aka maida rumfar kara, rumfar tsimma, rumfar iska, saboda kawai wai na ramuwa ga Ganduje. Ganduje yana da kanti a wurin.
Mu ka cuta, kuma mu mun kai ƙara wurin Allah, kuma Allah ya karɓi ƙarar, kuma yanzu an fara hukunci. Sai ka saurari, ai za ka fara saura ɗauri. Allah Ubangiji sai ya ma hukuncin da wallahi ba a taɓa zata ba. Billahi lazi ba za mu yafi a Kwankwaso zalunci da ya mana ba har abada. Duk wata kalma da muka sani za mu gaya Allah ya mana sa kai ya wurin Kwankwaso, sai mun yi har sai mun ga Kwankwaso ya yi flat. Saboda haka ya cutar da mu, ya zalunce mu, kuma gashi Allah ya dirkake shi. Ko iya wannan hirar da ya yi yanzu ana cewa wurin miliyan 5 ne suka ji. Biyar! Kin san abin da ya sa aka ji miliyan 5? Ba tsamar girman kan yau ya faɗi. Gaskiya ne Kwankwaso ya iya, bari mu ji. Kuma a ce wata 'yar jarida ce.
Ba cinyewa ba ne?
Cinyewa?
A ce mutum miliyan nawa.
Wani iri an ce 'yar jarida, 'yar jarida ake nema a gani.
Ta yi trending kenan.
An ce ta kura Kwankwaso. Ina take, wace ce? A ce wata Madina mai shanu ko Madina mai shanu. Yanzu su ma na ji wasu mutane ma duk suna sa su kantinan su suna Madina mai shanu. Sun saboda haka kifar da shi ba shi ake kallo ba, Madina mai shanu ake kallo. Madina mai shanu ita ni ma ita na zo gani. Daga ganin ta na ce kai wata ta daki kan Kwankwaso har ya ruɗe, ya ce maimakon ya ce barkanki, ta ce Rabi'u Musa Kwankwaso muna maka barka da zuwa, ya ce barkanka dai. Ya maida ta namiji saboda ruɗewa. Barkanki ki ki.
Da SA zuwa zama kai karewa hirar kallo gaba ɗaya SA Ali Baba a gama lafiya.
Billahi da so biyar na kalli hirar saboda Biyar saboda jin daɗi.
So biyar? Akan me SA Ali Baba?
Saboda jin daɗi yana dukan Kwankwaso. Duka yarinyar nan ta doko shi ta kuma kura mai ido ce Rabi'u Musa, shi kuma ba a kallon sa. Ko manya mu muka yana kallon sai dai mu haka. Ta kura mai ta ce Rabi'u Musa Kwankwaso an ce siyasar ka ta ƙare.
Har kai ɗin kai ma?
Me gaskiyar wannan magana? Ya ce haka suke gani. Kin gane? Haka suke cewa. Ni da ni ne ba wannan amsar zan bata ba. Sai na yi abin da zan girmama 'yan jam'iyyar su. Kin san da ni ne ta mun wanda ta ƙara ce ina ba su sani ba ne. Ni ne Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni ne. Yanzu aka fara faɗa. Za ki ga yadda zan wasan kura da su. Me aka yi ma yanzu? Ya kuri. Amma ya tabbatar ya ce haka ake ta faɗa. Kwankwaso ya faɗi. Siyasa ta ƙare. Saura mu.
Yanzu duk waɗancan mutanen da ake gani a gidan Kwankwaso kenan duk babu wani mai amfani alal misali.
Saura mu za mu zauna da shi kuma mu maida mai martani. Face to face, fuska da fuska. Salamatu.